Suhailat kashi na ɗaya. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai, wanda ya sake bani damar rubuta wannan littafi mai suna Suhailat. Yanda na fara lafiya, Allah ka bani ikon kammalawa lafiya da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Littafin Suhailat littafi ne mallakin Maryam Obam, wanda ne Anti Mimi a koda yaushe nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Yau an tashi garin da sanyi, kasancewa an yi ruwa jiya da daddare a garin Gombe, kasancewar lokacin zafi ne, duk wanda zaka gani yana cikin nishaɗi domin sanyin da ake yi. Garin Gombe ya tara mutane kala-kala, musamman manoma. Baya ga haka garin sun riƙe kasuwanci ba da wasa ba, yayin da zaka ga ko da ƙaramin yaro ne ko yarinya zaka ganta da talla a kai tana yawo, yayin da wasu suke zaune a waje ɗaya suna saidawa. A gefe wata yarinya na gani ta tire a gabanta ta zauna ta zabga uban tagumi, kana ganinta ka san tana cikin damuwa. Wani na hango kusa da ita yana faɗin, "Suwale, lafiya kuwa? Ina ta magana shiru, ko abincin ba na saidawa ba ne?" Cikin sauri ta ce, "Ya haƙuri, ban ji ka ba ne, na nawa zan baka?" Ya bi ta da kallo yana haɗiyan yawu ya ce, "Bani na 50." Cikin sauri ta ɗauko ta miƙa mishi shinkafa da wake da mai da yaji. Da yake abincin a jere yake, an sa kowanne a roba an rufe da baƙar leda. Yana ci yana kallonta tare da haɗiyan yawu. Ya ce, "Suwale, yaushe za a kawo min ziyara ne?" Cikin rashin fahimtar kalman take kallon shi, ganin yadda yake kallon ta yasa ta yi saurin ƙasa da kai. Ganin haka ya washe baki dan yana ganin zai samu nasara. Wani daga gefe ya ce, "Oga, ya kamata mu tafi fa, ka san yau akwai fita, mu je mu gama shiri." Lokaci ɗaya ya miƙe tare da ciro kuɗi ya miƙa musu Wale, ya ce, "Gashi, gobe zan zo sai mu ƙarasa magana." Dan zaro ido ta yi ta ce, "Uban daba, ba ni da canji." Ya ce, "Ki riƙe, na bar miki canjin." Ta amsa tare da yi mishi godiya. Sannan ya wuce. Bata wani daɗe ba aka siya abincin, wanda duk yawanci yaran uban daban suka siye, domin inda mai gidansu yake cin abinci su ma a nan suke ci. Bayan ta ƙarasa gida cike da murna domin ta san yau babu duka dan ta siyar duka. Ba kwana biyu da suka wuce ba wanda take yin kwantai domin uban daba baya gari, sun tafi wani aiki cikin garin Gombe. Da sallama ta shiga cikin gidan, ba amsa sallaman ba sai uban harara da ya yi mata maraba da zuwa. Ta ɗan tsugunna a gefe tare da faɗin, "Inna, na siyar duka." Cikin washe haƙura ta ce, "Ko kefa, miƙo min kuɗin." Ta yi sauri ta kwance zani ta bata, ciki har da canjin da uban daba ya bata duka ta haɗa mata. Cikin washe haƙura inna ta ce, "Yau kuma waye miki juye yan nan?" Ta ce, "Ba juye aka yi min ba, dalla ya min shiru, ubanki aka miki, in ba juye aka miki ba ya aka yi kuɗin yayi yawa?" Cikin sarƙewan murya ta ce, "Uban daba ya bar min canjin, na ce ba ni da canji ya ce in riƙe." Ta kuma washe baki jin an ambaci uban daba, domin kaf matasan Bambam babu mai kuɗin uban daba. Inna ta miƙo mata wani gutsararren biredi, "Gashi ki ci, na yi baƙi na baki kasanki." Cikin sauri Suwala ta amsa tana ci kamar tana cin nama. Haka ta cinye, wanda inda za a ce ta ƙoshi amsar a'a za ta bayar, domin tana jin uwar yunwa, rabanta da abinci tun jiya da rana, saboda horon yunwa da inna ta mata ya sa kwata-kwata ba ta cin abincin da yawa. Daga ta ci kaɗan sai ta ji ta ƙoshi, wani lokacin ma in tana ci sai ta dinga yunƙurin amai, wani zubin kuma sai ta ji kaman ana ɗaure mata zuciya ko ana muntsilin zuciyar. Wannan kenan. Wace ce Suwale? Gida ne na ƙasa, kana ganin gidan kasan talauci ya musu katutu, ba wai su kaɗai ba ne talakawa a garin ba, a'a, zan iya cewa kamar sun fi kowa talauci a garin. Sai dai duk da talauci irin na Malam Musa yana tsaye a gidansa wajen ba su tarbiyya. Kasancewa ya samu mace ta gari Inna Laure, sai yasa baya samun matsala, musamman wajen yadda take ba ma 'ya'yanta tarbiyya. Kasancewan mata Allah ya bata, sun yi aure da Malam Musa tun saurayi da budurwa, sai da suka shekara 3 da aure Allah ya ba Inna Laure ciki. Lokacin da ta gano tana da ciki tana ta jin kunya, kun san Fulani. Suna ta rainon cikin har Allah ya sa ya kai watan haihuwa. Cikin daren Monday Inna Laure ta tashi da naƙuda, kasancewan garin babu asibiti, domin duk wanda ya san Bambam ya san ƙauye ne, domin ko wutar lantarki babu a garin. Haka ta yi ta fama da azaba har wajen 2 dare inda ta haifi ‘yarta mace. Malam Musa ya yi murna sosai. Ran suna ta ci suna Hadiza, inna suke kiranta da DJ.
Dije tun da ta taso take da bala'i, ko kaɗan ba ta da haƙuri, domin duk girman ka in ka mata sai ta maka, har ta iyayenta ba ta bari ba. Yayin da 'yan garin suke alawadai da tarbiyyanta, suna faɗin bata biyo halin iyayenta ba. Duk wanda ya san garin Gombe ya san sun yi ƙaurin suna wajen 'yan daba. Dije ta fara zama budurwa, amma har yanzu Inna Laure bata ƙara samun ciki ba. Dije tana da samari 'yan daba kala-kala, matan cikin bamban gaba ɗaya tsoronta suke, domin wanda ya fi kowa iya daba da iskanci a garin shine saurayinta Goje. Ba ma mata ba, har ta maza suna tsoron Dije. Mahaifinta ganin irin zubar mai da mutunci da take yi, shawara da mahaifiyarta akan zai ma Goje magana ya turo a musu aure da Dije. Inna Laure ta yi na'am da zancen, domin abin yana damunta sosai. Sun yanke shawarar washe gari zai mai magana, hakan ko aka yi. Malam Musa ya kira Goje ya mishi magana, ya ce babu damuwa zai turo, da ma ai babu wanda ya isa ya aure ta sai shi. Malam Musa ya dawo gida ranan ya ci kuka, yana faɗa ma matar shi abin da ya faru, ita ma haka ta ci kuka. Ya ce an ce in za ku ma 'ya'yanku aure ku zaɓa musu miji na gari, amma yau gashi zai ba ɗan daba auren 'yar shi da hannun shi. Inna Laure ta ce haka ne malam, amma ka san an ce mazinaci sai mazinaci, ya 'yar iska sai ɗan iska, mashayi sai mashayi, ita 'yar tamu ai ba ta gari bace, ba ka gani daidai da ita ta samu wani irin tarbiyya ne ba ma Dije ba, amma firta ki ɗauka ta yi watsi da shi. Malam, Allah shine shaida ban taɓa aikata wani mummunan abu ba a rayuwana, haka zalika kai ma, domin kafin a baka aure na sai da aka yi bincike sosai mahaifina ya baka ni, amma Allah ya jarabce mu da samun ya mara ji mara ganin kiman kowa. Wani kwalla ya zubo mata a fuska mai zafi, malam yana ta bata baki. Suna cikin haka Dije ta shigo da gudu tana haƙi, ganin iyayen nata a haka yasa ta tsaya tana magana cikin daga murya, wani ɗan kutumar uban ne ya taɓa ku? Ku faɗa min ko waye yanzu in sa a tura shi lahira wallahi. Cikin takaici iyayen nata ke kallonta. Malam Musa ya ce ke Dije, yanzu irin rayuwar da kika zaɓan ma kanki kenan ko? Kin fi son kullum a ta binki da munanan alkaba'i ko? Ta turo baki tare da faɗin ni fa ka san bana son haka wallahi, da ba dan kai tsohona ba ne da sai na sheme ka a nan wallahi, kai dan ma fa ya ne ya ne, amma ka ci gaba. Ta yi tsaki tare da shiga ɗakin ta. Malam Musa cikin takaici ya ce Allah ka shirya, Allah ka jarabce mu, ya Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawan. Duk wannan abin da ake, Inna Laure na da cikin wata 4 ba ta sani ba, sai dai takan ɗan ji abu na mata kamar motsi a ciki, sai ta dinga cewa ce ma Malam Basir ya sa ta gaba, domin abin da ya sa bata kawo ciki ba ne duk wata tana al'ada. Bayan kwana 2 da Malam Musa ya magojin magana, aiki aiko ya turo aka saka ranar biki. Tun biki na kwana 10 suka fara fati irin nasa na 'yan daba. Duk wani ɓarawo, mashayi, mara ji, ɗan iska da ya amsa sunan shi ko 'yar iska sun halarci wannan bikin domin a sheƙe da su. Makaɗa ko daga gari gari daban-daban sun zo, su ma ana yi da su. In suka fara kiɗa tun magarib sai dai asuba suke bari. Garin kowa ya san da bikin, yayin da wasu ke murna, wasu kuma suna faɗin Malam Musa bai kamata ya ba Goje 'yarsa ba. Mutane kenan, ni dai na ce in bai ba ma Goje ba waye zai aure ta? Haka ake ta shagalin biki har aka ɗaura aure akan sadaki 5,000, dan aka yi ta magana akan kuɗin, domin lokacin 5,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Duk garin babu wacce sadakin ta yi yawan na Dije. Haka aka gama biki aka kai ta gidanta, yayin da iyayenta suke ta murna domin suna ganin za ta nutsu. Abokan ango ƙauraye sun rako shi gidansa suna ta mai kirari, sai Goje, sai Goje, Goje angon Dije, ba gaba da gaba ba, in kana son abu dole ka samu ko ta halin kaka, an buga da kai an barka. Goje jin daɗin kirarin ya saki ƙara, hihu, sai ni nan Goje na Dije wanda ke ganin maza kamar mata, yan maza sun gani dole su kauce domin sarkin maza ne a gabansu, zakin maza, idan ba ka bi ni dan wani abu ba ka bi ni dan kar takobi ta yi aiki. Hihu, sai ni Goje angon Dije. Na abokanan nashi suka fara cau cau dawa dai. Dije da ke ɗaki ta fito tana faɗin wannan haka ne, sai ni Dije mai sa'a amarya gurin Goje kaf cikin bambam babu mai ɗaga min yatsa, baka sare yatsan ba. Hihu, sai ni nan Dije. Goje ya kwashe da dariya mai ƙarfi tare da Daga kafa domin ya ji daɗin abin da ta ce. Haka abokan suka fita, aka bar Goje da DJ a cikin gidansu mai ɗaki biyu ciki da falo, sai ɗaki ɗaya a gefe da bayi, sai tsakar gida. Gidan duk da na ƙasa ne ya sha fenti, ya yi kyau ba laifi. Ranar an ci amarci, kwanan Goje 10 ana gida shi da DJ ana cin amarci. A ranar da Goje ya cika na 10, cikin dare ya yi shirin irin na 'yan fashi. DJ da ke gefe ta ce, "Goje, mai zan gani haka? Ya za ka fitan dare? Kai da ko kisa za ka yi da rana kake yi, ya haka yau?" Ya yi dariya mai sauti tare da faɗin, "Yau zan yi wani aiki ne babba wanda ban taɓa yi ba." Cikin tsoro ta ce, "Wani yi aiki ne wannan, Goje?" Ya ce, "Bari in na dawo zan faɗa miki, ki min fatan sa'a kawai." Ya ɗauki tocilan ya fita. Ranar Dije kasa bacci ta yi domin ta san Goje baya fita da dare, dan ya ce in kai ɗan iska ne to kar ka yi fitan dare, ka yi na rana. Ido na ganin ido ka yi kisa a gaban mutane da rana, in dai kai ɗan iska ne kuma ka isa. To yau abun mamaki, sai ga Goje da fitan dare. Ranar har gari ya waye babu Goje. Wasa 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 har dare ya yi shiru, kwana ɗaya biyu shiru babu Goje. Matuƙar tashin hankali Dije ta shiga. Ana a na kwana uku sai ga Goje cikin jini da daddare ya dawo, duk ya jigata. Ya fara buga ƙofa, ko tambaya babu ta buɗe, ta ga Goje cikin jini, nan ta kurma ihu cikin tashin hankali. Kasancewar dare ne mutane sun ji ihun, amma babu wanda ya isa ya nufi gidan in dai ba so kake ka je lahira ba. Cikin tashin hankali take tambaya Goje lafiya, mai ya same ka? Kafin ya bata amsa suka ji ƙaran buga ƙofa kamar za a balla. To masu sauraron mu, kuma dai bari mu ce a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.